Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na mu sha dariya. Wani saurayi ne da budurwarsa suke tafiya a kan titi. Kawai sai ga wata babbar mota mai tsada ta antayo ta tsaya a gabansu. Sai wannan budurwar ta ce, "Ka tafi kawai, sai mun sake haɗuwa, baffana ne yake min magana." Da sauri ta nufi inda motar take tana washe baki. Tana zuwa sai wanda ke cikin motar ya ce sannu, sai ta ce yauwa. Ya ce ba da ke nake magana ba, da ƙanina da kuke tafiya tare nake magana. Mai babur da 'yan sanda. Wani mai babur ne yana tafiya a babur ɗin shi, sai ya iso daidai wurin waɗansu police inda suke yin checkpoint. Suka tsaida shi suka ce mashi ina takardun babur ɗin shi, ya ce musu bai da su. Sai 'yan sanda suka kama shi. Jim kaɗan yana nan zaune ya fahimci 'yan sandan nan suna kallon wani wuri daban, ma'ana hankalinsu baya wajen shi. Sai ya kunna ya buga babur ɗin nashi, sai ya juyo ya kalle su ya ce wa 'yan sandan nan, "Wawaye, dolaye, banzaye, sai dai ku kama uwarku." Ya murza zai gudu, ashe ya manta kan mashin ɗin nan a kulle yake. Ai kuwa sai mashin ɗin ya juyo da wannan mutumi wurin 'yan sanda. Idan kai ne mai wannan mashin ɗin, to yaya za ka yi da su ka tsira? Amsa ta rage gare ku masu sauraro. Wani mutum da zaki. Wani mutum ne ya je daji sai ya gamu da zaki. Sai mutumin nan ya ji tsoro sosai, sai ya duƙa gaban zakin nan ya rufe ido yana addu'a. Ko da ya buɗe ido sai ya ga zakin shi ma ya duƙa a gaban shi yana addu'a. Sai abin ya ba mutumin mamaki. Sai mutumin ya tambayi zakin, "Kai musulmi ne?" Sai zakin ya ce, "Wawa, kai idan za ka ci abinci ba ka addu'a ne?" Wasu mutane ne su uku suna tafiya a sahara. Kowanne daga cikinsu ya galabaita da yunwa da ƙishirwa, sun wahala matuƙa. Ga shi ko alamar gari ba su gani ba, ba su san lokacin fitarsu daga wannan sahara ba. Don haka har sun fara tunanin mutuwa, kwatsam sai ga wata kwalba a gabansu. Sun yi tunanin ruwa ne a cikinta, amma ina? Suna buɗe kwalbar, wani hayaƙi ya tashi sama. Hayaƙin yana gama fita sai ya haɗe waje ɗaya. Sai ga wani aljani ƙato a gabansu. Nan take aljanin nan ya yi wata mahaukaciyar dariya da ya ce, "Kowanne a cikinku ya faɗi buƙatarsa, kowacce iri ce zan biya masa sakamakon buɗe ni da kuka yi daga wannan kwalba." Ai kuwa sai farin ciki ya rufe su gaba ɗaya. Sai aka tambayi na farko, "Me kake so?" Sai ya ce, "Ina so a kai ni Dubai, a buɗe min kasuwanci, sannan a cika min ƙatuwar kwantena da kuɗi kusa da shagon kasuwanci na." Sai aljan ya ce, "Ba wata?" Sai ya ce, sai aljani ya ce, "To shi kenan, rufe idonka." Yana buɗewa sai ga shi a Dubai duk abubuwan da ya buƙata. Sai aka zo kan na biyu, "Me kake so?" Sai ya ce, "A kai ni Amerika, a yi min ƙaton gida da motoci da kuɗi masu yawa waɗanda ba za su yi saurin ƙarewa ba." Aljani ya ce, "Ba wani?" Ya ce, "Eh." Aljani ya ce, "Rufe idonka." Yana buɗewa ya gan shi a Amerika da duk abin da ya buƙata. Sai aka zo kan na ƙarshe, "Me kake so?" Ya ce a kawo masa ruwa. Aka kawo, ya sha ya wanke jikinsa. Sai aljani ya ce, "Sai me kake so?" Sai ya ce, "Buƙata ta ta ƙarshe, a dawo min da 'yan uwana mu ci gaba da tafiya." Aljani ya ce, "Ita ce buƙatar ta ƙarshe?" Ya ce, "Eh." Yana rufe bakinsa sai ga su kowanne an dawo da shi cikin sahara. Aljani ya ɓace ɓat abinsa. Idan kai ne a cikin matafiyan nan, me za ka yi wa abokin tafiyar nan naku? Idan wannan ne farkon zuwanka channel ɗina, kar ku manta da danna min subscribe, kuma kar ku manta da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar na ɗora shirye-shiryena. Na gode.